Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sahun baya kashi na 25 na marubuciya Fadilat Lamido. Rasa inda zai sa kansa ya don haka ya miƙe bayan ya aje wayarsa da hoton Sagir ya koma ɗakin Munira. Wannan karan cikin muzurai ya shiga yana faɗin, "Ke ba za ki yi mutane shiru ba?" Rage ƙarfin kukan nata ta yi yayin da ta bi shi da ido cikin zumburo baki. Kusan minti 15 suka ɗauka haka sannan ya fita ba jimawa ya dawo da ruwa kaɗan a kofi ya zauna a gefen ta yayin da kunnensa ke jiyo masa jiniyar kukanta. Addu'a ya cikin ruwan sannan ya girgiza ya miƙa mata ya ce, "Amsa ki sha." "Ni ba na sha." "Sai kin sha," ya faɗa. Ta ce, "Wallahi ba zan sha ba." Ganin ya miƙe ta ɗaga hannunta tana mai kare jikinta da fuskarta. Hannun nata ya murɗe tare da jawo ta jikinsa ya banƙare ta tare da danna kofin. Cikin sauri ta buɗe bakinta ya zuba mata sai dai ta ƙi haɗiyewa don haka ya kama ƙofar hancinta ya matse. Sai da ya tabbatar ta shanye sannan ya sassauta riƙon da ya mata. Sannan ya danna ta ya kwanta a kan gadon tare da danne ta da ƙirjin shi. Duk jikinsu ya jiƙe da sauran ruwan addu'ar da ya zube a jikinsu. Haura ƙafarta ta shiga yi da ɗan ƙirjin shi kawai ya ɗaura mata, amma sai ihu take tana, "Za ka kashe ni, wayyo Allah." Yana sauke numfashi yake faɗin, "Ba zan ɗaga ki ba Allah sai kin yi shiru da bakinki, surutun ne ban so ki min shiru." "Wallahi zan yi amma sai ka ɗaga ni." "Ba zan ɗaga ki ba, wayyo nauyi," ta sake faɗa. "Allah zan miki mugunta idan kika bari na ƙirga uku ba ki yi shiru ba, wahala zan baki." "Ɗaga ni to na shiru." Ƙirgawa ya fara yi yana shirin faɗin na ukun ta kunshe bakinta illa numfashi da take saukewa. Ture shi ta fara yi yayin da ya bi ta da ido yana faɗin, "Rufe idonki ki yi bacci." Rufe ido ta yi da saurinta yayin da ya ɗan ƙara sassauta dannewar da ya mata. Daman ya gaji sosai nan da nan ta fara ta gaji ita ma sosai. Nan da nan ta fara sauke ajiyar zuciya daga can kuma ya ji jikinta ya saki alamar ta yi bacci. Komawa ya gefen ta ya kwanta tare da mata matashi da hannunsa kansa ya ɗago ya kalli fuskarta. Hannunsa ya miƙa yana gyara mata gashin kanta da ya baje a kan gadon. Har fuskarta. Bayan ya gama gyarawa murmushi ya sannan ya sumbace ta. A baki da wuya da goshi sannan ya gyara mata gashinta. Shiru yana kallon ta yana murmushi daga can ya fara tofa mata addu'a sannan ya sake sumbatar ta a wajajen da ya yi da farko. Har yanzu kansa na ɗage a fuskarta a hankali ya kai ɗan yatsansa saitin ƙirjinta ya ɗan goge yake tunanin nan ne yake tunanin kamar ruwa ya ɓata ta sosai. Ganin bata motsa ba ya sake kai hannunsa ya ɗan sake taɓa ta. Hannunta ya ga ta miƙe ta goge saman ƙirjin nata inda ya taɓa. Zaro ido ya tare da ɗage hannunsa yana yarɓarwa kamar wanda ya taɓa wuta yayin da leɓensa duka suka haɗu suka furta wayyo. Tsayawa ya cak sai dai ya tabbatar bata tashi ba sannan ya mayar da idonsa kan kanta ya ci gaba da ƙare mata kallo. Yadda ta ɗazu ta sake yi saurin janyewa yana sauke numfashi ya koma gefenta ya kwanta tare da ɗaura hannunsa a kan ƙirjinta. Kiran sallah ne ta da Munira jin nauyi a ƙirjinta ta yi saurin tura hannun. Shi kuwa Sadiq yadda ya ji an fuski hannunsa ya sa shi buɗe ido cikin tsari gida ya ce, "Me haka?" Kawar da idonta ta yi tare da faɗin, "Danne min ƙirji na kai." Limshe ido ya yi sannan ya saurin tashi zaune yana faɗin, "Ƙirjin banza, ina ruwana da wani ƙirjinki." Wani guntun harara ta zabga masa sai dai bai kalle ta ba ya juya ya bar ɗakin.
Misalin ƙarfe 4:44 na safiya, Sadiq ya sake shigowa ɗakin Munira yana sanye da farar jallabiya, ya yi naɗi irin na buzaye. Baƙin gilashi sanye a idon shi yayin da yake riƙe da Ƙur'ani a hannunsa. Cikin sauri Munira da ke ninke sallayarta ta kawar da kanta. Kusan minti 5 ya tsaye sannan ya ce, "Ni na fita." Ko da bai ce mata komai ba ta san wajen baba zai je su yi karatu. Tsintar kanta ta yi da son zuwa ko don ta ga mutanen gidan. A hankali ta ce, "Ni ma za ni." Limshe ido ya zuwa can ya ce, "Sai kin zo." Wucewa ya abin shi cikin ransa yana mamakin halin Munira. Munira kuwa bayan shi ta bi da rara bayan tabbatar da ya fita ta miƙe ta ɗauki lafayanta ta naɗa tana mai faɗin, "Azzalumi ƙazami kawai. Insha Allahu sai ka ga ƙarshenka, ƙarshenka ba zai kyau ba." Yana wani yanga da wani tsinin hanci kamar biro, yana wani rurrufe ido kamar tsatson mashaya. Takalminta ta zura da saurinta ta fice a ɗakin cikin gudu-gudu. Lubna ce ta yi saurin miƙewa a zabure yayin da ta hango mutum cikin fararen kaya a guje. Cikin tsananin ruɗu ta shige bayan Mubarak tana mai nuna masa abin da take hangowa. Hannunsa ya sa ya riƙe ta yayin da ya bi inda take nuna masa da kallo. Tsaye kawai cikin mamaki ya ce, "Lubna, kamar Munira ce fa." Fitowa Lubna ta yi bayan Mubarak, hakan ya yi daidai da shigowar Munira gurin cikin zubar da takalma. "Ke lafiyarki? Anya kuwa kina da hankali?" Ta ce, "Ni lafiya ta lau, sauri kawai nake. Sauri, ina mijinki?" "Ya Sadiq gashi nan zuwa, yana hanya." Cike da fushi Mubarak ya ce, "Ya san kin fito?" "Eh," ta ba shi amsa. Ajiyar zuciya Mubarak ya sannan ya nemi waje ya zauna. Su ma zama suka yi yayin da Lubna ta kalli Munira cikin kuskus ta ce, "Wai Yaya Sadiq ɗin biyo ki ne?" "A'a, tafiya ta daban tashi daban, yana can yana yanga a hanya." Murmushi Lubna ta yi tare da faɗin, "Baki da hankali." Cikin salma suke gogon suke da malam. Kallon Munira ya yi cikin mamaki domin shi da ya san ya bar ta a gida. Ajiye mamakin sa ya a gefe ya zauna. Gyaran murya malam ya sannan ya ce, "Da wa za mu fara?" Lubna da Mubarak Sadiq suka kalla yayin da malam ke kallon Ƙur'anin da ke gaban shi, shi kuwa Sadiq kansa ya ɗauke can gefe. Malam ne ya sake cewa, "Bismillah fa." Miƙewa Munira ta yi ta matsa kusa, shiru wajen ya yi har ta gama. Cikin tsananin murmushi malam ya ce, "Yau Munira hankalinki ya kwanta." Dariya Mubarak ya tare da faɗin, "Ashe za mu ga wannan ranar?" Dariya aka yi gaba ɗaya banda Sadiq da Munira. Sai na gaba malam ya faɗa. Wannan karon Sadiq bai yi magana ba, don haka Lubna ta yi nata. Bayan ta gama Mubarak ya nasa sannan Sadiq. Bayan sun yi addu'a ne suka miƙe yayin da Munira ta bi bayan malam kamar yadda ta saba. Cikin sauri ya ce, "A maza ki bi mijinki." Cikin zaro ido tana gaida Annan ta ce, "Zan je in gaida Annanin ne." "A'a, zan gaya mata saƙon gaisuwarki." Ba don ranta ya so ba ta bi bayan Sadiq, wannan karan tafiya take kamar ƙwai ya fashe mata. A falon ta same shi har za ta wuce shi ya ce, "Ya aka yi kika riga ni zuwa? Ba yanga ka tsaya a hanya ba, ni kuma ba na yanga." Lumshe ido ya yi sannan ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ce, "Zauna ki min hira." "Ni kaɗai?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ai ni ba rediyo ba ce." Cikin lumshe ido ya ce, "Na ɗauka rediyo ce ai, tunda bakinki yana ciwo idan baki na ba. Bari ki ji da kyau, ba zan yarda ki takura min ba, idan za ki saki ranki gara ki saki. Babu ruwana da wasu kalamanki, na san ni abokin gabanki ne amma ina so in ji daɗi kuma kalamanki ba za su hana ni yin abin da na so ba, in ya so daga baya sai mu ɗaura daga inda muka tsaya." Sauraronsa kawai take amma ko kalma ɗaya ba ta fahimta a cikin zancensa ba. Abu ɗaya ta fahimta, yana nuna babu abin da zai fasa. Komawa ya limshe ido da ta buɗe leɓenta hankali ta ce, "Can ta matse maka." Gani ta ya miƙe da haka ita ma ta zabura, wani irin kallo ya mata sannan ya ce, "Za mu haɗu anjima, za ki gaya min yadda aka yi kika riga ni kaiwa ɗazu." Cikin sauri ta ce, "Ni ba sai mun haɗu anjima ba, gudu na yi." Murmushi ta kaɗan ba tare da ya kalle ta ba ya ce, To kar ki ci abinci, ki jira ni in zo. Ni abinci na zan ci, ba zan jira kowa ba, wanda ma ka sani. Ficewa ya cikin ransa yake dariya yayin da yana fita ta ce mugu kawai, duk abin da nake baya damun shi saboda yana ya sa zalunci a gaba. Daman ba ƙaunata yake ba, shi ya sa ya yarda da wannan haɗin don yana gana min azaba. Insha Allahu ba zai gida gida lafiya ba. Ɗakin ta ta wuce, waya ta ɗauka ta kira mahaifiyarta, bayan sun gaisa ne ta saka kuka. Me ya haka Munira? Ke da za ki ji daɗi ma kina cikin gidan nan? Ta yaya zan ji daɗi an kai ni kurkuku an kulle? Ashe har da ke ma ba ki so na. Ni daga yau babu ruwana da kowa a gidan nan. Kada ma wanda ya ƙara nuna ya sani. Ta ce, kai Munira, har yanzu dai yarinta na damunki. Cikin kuka ta ce Annanin. Annanin ta amsa da na'am. Wai me yasa kuke cewa yarinya? Yarinta na damuna saboda har yanzu kin kasa nutsuwa, Annanin ta ba ta amsa. Annanin, dan na ce ba na son shi kenan sai a ce ban nutsu ba? To ai Annanin, shi hankali yana nufin kaso wanda baka so ne. Hankali yana nufin kaso wanda baka so ne? Ta ce a'a, yana nufin ka yi wa iyayenka biyayya, kuma ko ba ki so ki danne ki daure, sai ki ga Allah ya miki sakayya da alheri. Ni dai Annanin ku sani wani abun kun sa ni zama, amma ba na son zama da shi. Wala ba na son shi, na tsane shi, kuma in dai kuka bari na ci gaba da zama da shi sai na ƙona mu ni da shi. Cikin tsawa Annanin ta ce to kar ki fasa, idan kin fasa kin raina Allah. Na lura duka kike so. Wani irin magana ne wannan kamar cin kashi, ko dan kin ga ana barin ki? To har yanzu baki wuce duka ba, ki shiga hankalinki, idan ba haka ba Mubarak ya ishe ki. Katse kiran ta bayan ta ji Annanin ta rufe ta da faɗa. Zara ta shiga kira ta ɗauka ba, ta fashe da kuka. Ta sake kiranta bayan ta ɗauka ne ta ce Munira menene? Ta ce ni ke kaɗai gare ni a duk duniyar nan, kowa da ya buɗe baki sai ya ce ba ni da hankali ko a ce ba ni da kunya. Wai su sai na zauna da Sadiq sannan zan cika mai hankali. Zara, dole ne mutum ya so abin da baya so ne? Shikenan ni har abada ba zan yi hankali ba dan ba zan taɓa son shi ba. Da ke ma mata abin da ne mishi baya jin haushi, da ke munafiki ne, sai dai ki ga yana murmushi. Zara ce ta ce tsaya ki ji Munira, ni ba zan wani ji ba, duk ba tsoho ba ne ya ja min, insha Allahu sai Allah ya saka min, ban so na ƙara sati ɗaya a duniya, ba zan sake cin abinci ba har in mutu, babu ruwana da kowa, ku je ku yi ta jin daɗin ku. Katse kiranta cikin share hawaye ta wuni sosai Sadiq ɗin ke ƙara kular da ita. Misalin ƙarfe 8 na dare Sadiq ya dawo, tunda ta ji tsayuwar motarsa jikinta ya rawa, cikin sauri ta sauko ta nufi kicin ta fara zuba abinci. Jin shigowarsa ya ƙara saka ta karkarwa. Nasa ta fara haɗawa ta je ta aji, sannan ta ɗebi nata ta fara ci. Har ta kusa cinyewa bai fito ba, sai da ta gama tana gyara wajen ta ga shigowar shi. Hannunsa ɗauke da manyan gilas ɗin hotuna guda biyu. Cikin ranta ta ce ashe da gaske yake. Zama yana kallon ta, bayan ya gama ƙare mata kallo ya ce kin ci abinci? Ta ce eh na ci. Ya ce kai ban so ba, don Allah gobe kar ki ci kin ji. Ɗauke kanta ta yi can gefe. Babban gilashin hoton da ke hannunsa ya miƙa mata, duk biyun hannunta ta miƙa ta amsa. Cikin limshe ido ya ce guda biyu ne, ɗau naki ki bani na. Kallon hotunan ta cikin zuciyarta ya burge ta sosai, ya yi kyau. Gabanta ta miƙa masa, bayan ya kalla ya girgiza kansa tare da faɗi. Na bayan ne nawa ba na gaban ba. Tunaninta duk iri ɗaya ne, don haka ta kai idonta wajen. Wani mummunan faɗuwan gaba ta ji, ta rintse idonta zuwa can ta buɗe tare da yi masa wani irin kallo. Cikin sauri take maida idonta kan hoton da ke hannunta. Jim ta yi sannan ta maida ɗayan ta haɗe su waje ɗaya. Ba ni nawa, ta ji ya sake faɗa. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce ina so duka. Kansa can gefe ɓangaren ya ce. Ita ma cikin zumburo baki ta ce eh ka bar min. Ya ce in bar miki. Kai ta ɗaga yayin da ya waigo ya kalle ta, ta yi saurin dukar da kai. Wannan ba adalci ba ne yarinya.
Ina ce jiya kika rungume hoton kina faɗin wayyo Sagir ɗinki. Ai Aliyar ma yayata ce. Limshe ido ya ce na ji Sagir ɗinki Aliyanki, ni kuma ki mayar da ni inda aka roro ni kenan. Amma wannan hoton ba zan bar miki shi ba saboda shi nake kallo nake jin daɗi. Ina kewarta sosai. Ba ta bari na da yunwa tun kan na aure ta take kula da ci na a cikin gidan nan. Don haka nake alfahari da ita. Haka bayan na aure ta ta mun biyayya wanda bana tunanin akwai wata wacce za ta iya yi min irinsa. Na yi rashin da har abada bana tunanin zan iya samun makwafinsa bana abuna. Idonta ne ya ciko da hawaye tana ƙara riƙe hoton. Shikenan, idan har kina son hoton Aliya sai dai in saya za ki yi. Zan saya ko nawa ne. Kallon ta ya lumshe ido sannan ya ce 50,000. Wani irin kallo take mishi sannan cikin ƙasa da murya ta ce wannan abun ne 50,000? Cikin yaren buzanci ya ce to ni ki bani abuna mana. Miƙewa ta tana turo baki na ji zan biya. Ka ce bayan ka aure ta ma ta ma biyayya a ranar da aka ɗaura auren ta rasu. Lumshe ido ya yi ba tare da ya buɗe idon ba ya ce na ji ni maƙaryaci ne kenan. Hanyar ɗakin ta ta nufa cikin ɗaga murya ya ce yau za ki bani kuɗin idan ya wuce yau ba zan sayar ba. Wucewa ta yi bata ce komai ba tana shiga ɗakin ta watsa su a kan gado ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya ta rasa me ke damunta. Baba ta shiga kira duka biyu ya ɗauka cikin girmamawa ta gaida shi. Amsawa yana shirin jin ƙorafi daga gare ta ya ji ta ce, Abba don Allah kuɗi za ka bani. Jim ya yi cikin tunani domin tun da yake da ita bata taɓa roƙonsa kuɗi ba cikin sanyin murya ya ce nawa kike so? 50,000. Ya ce to da safe zan aika miki da shi. Jim ta yi sannan ta ce don Allah abbanin ka bani yau. Jim ya yi take zuciyarsa ta shiga saƙa masa abubuwa da dama a cikin zuciyarsa ta fi ƙarfi wajen ganin Munira guduwa za ta yi don haka ya ce, Munira tsakaninki da Allah me za ki yi da kuɗi? Jim ta yi ta ma zuwa can ta shiga yin ina. Yaya ne ya sayi wani abu na sayi wani abu a gun shi kuma ya ce wa shi idan ya wuce yau ya fasa. Jim ya sannan ya ce Munira ni ba yaro ba ne wannan ba zancen da hankali zai ɗauka ba ne. Ni dai na san na baki tarbiyya daidai gwargwadon iyawata don haka ina roƙonki kar ki zubar min da mutuncina. Ina tabbatar miki idan kika sa ƙafa kika bar ɗakin mijinki to fa ba zan yafe miki ba. Ta ce abbanin ni fa gaskiya na faɗa. Ya ce to na je ki bari da safe zan yi magana da shi. Abbanin ka kira shi ma yanzu ka ji. Ya ce to na ji sai da safe. Kasa kiran ya yi ba tare da ya jira wata magana daga gare ta ba. Jira ta yi har kusan 11 baba bai aiko ba. A yanzu tsoron shigowa Sadiq kawai take ji. Tunanin kiran Umma ta yi don haka cikin sauri ta kira ta. Bayan ta ɗauka gaida ta ta yi sannan ta ce Munira lafiya kuwa? Umma kuɗi za ki ara min. Cikin fargaba ta ce ki me da su da tsohon daren nan. Abu na saya kuma a daren nan ake son kuɗin. Ta ce ikon Allah. Munira a ina kika yi sayayyar ne kuwa? Umma ta ce Umma a gun Sadiq. Lumshe ido ta yi sanin har yanzu Munira ba ta girmama Sadiq cikin sanyi ta ce duk da cewa dai wannan maganar ku ce amma ki ce mishi na ce ya baki gobe ya zo ya amshi kuɗin. Cikin kukan shagwaɓa ta ce Umma ba zai yadda ba fa sai dai in yau za ki bashi. To ya turo min akawun lambarsa yanzu. Kashe wayar ta yi sannan ta nufi falon sai dai bata same shi a wajen ba don haka ta nufi ɗakin shi. Sallama ta yi hankali ta shiga yana zaune laptop a gaban shi yana aiki da shi. Leɓensa da ya motsa ya sa ta gane ya amsa sai da ya ɗaura fuska sosai. A hankali ta ce Umma ta ce ka tura akawun lambar ka. Lumshe ido ya yi sannan ya lashi leɓe ya ci gaba da aikinsa. Ganin ta daɗe a tsaye bai ce komai ba ya ta juya ta fita. Wanka ta yi ta shirin kwanciya zuciyarta cike da da ta rasa hanyar da za ta ɓullo lamarin. Gadon ta hau ta kwanta duk zuciyarta babu daɗi. Shigowarsa ta hango sanye cikin kayan bacci bai ko kalli kan gadon ba.
Ta ga yana waige-waige a ɗakin, sannan ya wuce inda ya hango abin da ya zo nema. Ɗaukan nasa ya yi tare da gyarawa nata zama, ya ɗaura a hannun a ƙirjinsa ya fice. Fitan Sadiq ya yi daidai da zubowar hawaye daga idonta. Tashi ta ta zauna tana ci gaba da zubar da hawaye take faɗin, "Na shiga uku, an haɗa ni da maƙiyina. Ba ka yi ƙarya ba kuwa da ka ce ba za ka taɓa samun kamar Aliya ba? Ai ana yin aure saboda soyayya ne, ni kuma ban son ka. Ban da ma zalunci ya maka yawa, ya ma za a yi ka yadda da aurena? Haka kurin yarinya da ni a haɗa ni da kwarto mai tsotse bakin yaran mutane. Allah ya isa yawunka da ka bani na sha. ‘Yarka ce ni da za ka matse ni ka ɗura min abinci? Na san ko ban ce Allah ya saka min ba sai ya saka min. Wallahi Allah ya isa ban yafe ba. Har da wani wai yana kewanta, munafuki. Ban san kana kewanta ba sai ka auri hoton tukunna. Mayen mata kawai." Wata zuciyar ce ta ce mata, "Kina ta masifa ke ɗaya, wanda kike dan shi ma bai san kina yi ba." Zaki ta ja sannan ta sauka ƙasa ta ɗauki hoton tana shafa fuskarsa ta ce, "Da yanzu muna jin daɗinmu, da tare da kai nake yanzu, da na tsokane ka mun yi dambe." Gemunsa ta shafa tare ta ce da kullum sai na ja wannan gemun, abin da ke baka dariya kenan. Kai ta dariya, ina jin daɗin duk abin da zan masa, fushinka a kaina kaɗan ne, kuma ban so in kai fushin. Allah ya ji kanka Sagir, kuma tanadin da na maka ba zan taɓa barin Sadiq ya more shi ba har abada. Ka tafi baka taɓa taɓa wani ɓangare na jikina ba, sannan ni ma na yi ƙoƙarin tsare kaina, na san dai zan bari ka taɓa. Zan bari a taɓa ni. In na hana ka taɓa ni baka taɓa ni, da kuwa wancan ne na san da tuni zance ya wuce. Kusan kwana taya wajen ta yi kuka, hawaye ya bushe, an jima ta kuma yi. Gab da za a kira sallah asuba wani tunani ya faɗo mata cewa yanzu Sadiq yana can shi ma ya kwana da hoton Aliya a hannu. Tsintar kanta ta yi da miƙewa ta leƙa ɗakinsa, hango shi ta yi kwance kan gado, hoton a gefensa. Falon ta dawo ta zauna cikin rasa abin yi, kiran sallah ya tabbatar mata da yanzu zai fito. Ba jimawa kuwa ya fito yana gyara wuyar rigarsa, ganin ta a falon ta bashi mamaki. Ya ce, "Ke me yake a wannan wajen?" Ta ce, "Iska nake sha." "To yayi." Juyawa ya zai fice ta sake yin magana ba tare da ya juyo ba ya ce, "Me kika ce?" A hankali ta ce, "Ban son ka." "Mene?" "Ban son ka na ce." "To na ji, shi kenan, in wuce?" Ta ce, "A'a." "To ina jin ki." "Saki na za ka yi," ta ba shi amsa kai tsaye. "Bakina ni ba zai taɓa furta wannan kalmar ba." "To ka rubuta min." Ya ce, "Na manta da alƙalami na ingal." Ɗagowa ta yi suka haɗa ido sannan ta ce, "Bari in kawo maka nawa. Ni hannuna baya iya amfani da alƙalamin wani." Cikin turo baki ta ce, "To ni dai na ce ba na son ka." Ya ce, "Ai na ji, kuma daman na sani ba kya so na." Jin ta yi shiru ya sa shi wucewa abin shi, a cikin ransa ya ce, "Lallai yarinyar nan tana da ƙarfin hali." Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.